Yaro da Kuɗi, littafi na 18. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 18. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata ne daidai inda hira suka ci gaba da yi cikin fahimta game da wayewa da ke Hajiya Aisha wayiyar mace ce kuma yar boko, shine dalilin da ya sa Momi ta ji hankalinta ya kwanta da ita. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wannan karanta muku shi, amma fa Bintu Bukar Abba ita ce ta ce a ɗauke ka muku labarin. Kasancewar ni yanzu haka ma bacci nake yi, ta zo ta tashi ta ce in ci gaba, shi yasa zan ci gaba. A littafin da ya gabata na 17 ne ko? To yanzu za mu wuce a na 18. Nan suka yi sallar isha'i, Momi ta sanya mai aikin ta uwa ne ta haɗa musu abinci, dole babu yadda suka iya suka zauna suka ci suna mamakin karamci irin na Momi. Ƙarfe 8 na daren Laraba, ƙarfe 8 na daren, Maryam ce durƙushe gaban mahaifinta tana kuka sosai, shi kuma yana mata faɗa kan ta kula da aurenta kuma ta yi wa mijinta biyayya da dukkanin abin da ya umarce ta. Anti ma ta yi mata addu'a sosai, sannan ta yi mata nasiha irin tamu ta mata. Ta yi bari na bari dai yi na yi a kai taku ta mata fa ba tamu ba. Yara bi daman ita kam kullum cikin yi wa Maryam ɗin nasiha take, da ke babu jama'a sosai saboda ba su wuce su biyar ba, sai Mami ta ce direba ya ɗauki babbar mota kawai ta isa. Haka yara bi ta sanya Maryam cikin mota tana gursheƙen kuka kamar ranta zai fita, wai yau ita ce ta auri wanda ba ta so, wanda ya mata muguwar tsana a rayuwar shi. Momi ta rungume ta a jikinta ta ce, ki yi haƙuri daughter, ki zauna da mijinki lafiya da ƴar uwarki, ni ce mahaifiyar Nasir, na fi kowa sanin halin shi, duk wani abu da kike tunanin zai faru babu shi sai alkhairi. Ni dai kaina zan taimaka masa, ni da kaina zan taimaka na damƙa amanarki, shine ki kwantar da hankalinki, in kika yi iya zama da Nasir zaki ji daɗin shi saboda yana da sauƙin kai. Duk ranar da kika ga ya tashi yana miskilanci, to maybe ma da akwai abun da yake damun shi ne. Ke zaki dinga bibiyar shi tunda shi zurfin ciki gare shi. Dan Allah Maryam, ga amanar Nasir nan na damƙa miki a hannunki, kamar yadda zan bashi amanar ki, ki lura da shi, cin shi, shan shi da sauransa. Ba na son cin abincinsa ya tsaya, komai da komai kin san baya iya yi da kanshi sai in kin taimaka. Wani irin tausayin Momi ne ya kama Maryam, babu abin da Momi za ta nema a wurinta ta gaza yi mata shi a rayuwarta. Saboda haka ta yi alkawari ko da Nasiru zai yanka ta gunduwa gunduwa ne, za ta tsaya ta riƙe amanar da ta karɓa, ni kuma in yanka gunduwa gunduwa zan soya. Wani irin gida ne mai bala'in kyau da tsari, plate ne mai ɗauke da part uku, sai katuwar haraba guri na ajin motoci na musamman. Can gefe lambu ne an kewaye shi da wasu ƙarafuna sun sha ado, gurin grass carpet ne a ko ina gurin, yanayin gidan kamar irin ginin ƙasashen waje. Ko ina tsaf-tsaf, ma'aikatan gidan sai kaiwa suke suna kawowa, kowanne da aikin shi. Nura ya yi fakin ɗin mota, Momi ta fito hannunta riƙe da Maryam, yara bi da sauran jama'a suka fito suna bin gidan da kallo cike da ƙauyanci saboda kalar fent ɗin gidan ma abin kallo ne. Momi ta fito da waya tana neman Nasir ta kira. Ta kira shi akalla ba a ƙasar ba ya kai su uku ya ƙi ɗagawa. Gashi tana ringing kuma fa baya ɗagawa. Tana tuna wani part ɗin ne na Maryam, tana tsaka da tunani motoci suka fara shigowa gidan ɗauke da amarya Mubina da tawagarta. Motoci ne akalla ba a ƙasar ba sun kai 10, duk da ma na musu ƙirgin tsoro. Kankace komai gurin ya cika da hayaniya, daga Mubina suka dinga fitowa daga mota kamar ba za su ƙare ba. Wata 'yar momin ta ce ta hangi Momi ta ce jingine da mota. Abun ya ba ta mamaki, yanzu yanzu suka je can gidanta domin su miƙa mata Mubina a matsayinta na uwar miji, amma ba ta nan. Abun mamaki sai ga ta nan a nan. To ko me ya kawo ta oho? Har kusa da Momi ta ƙarasa inda Momin take ta cewa, Hajiya Aminatu, ashe kina nan a nan ko? Yanzu yanzu muka je domin miƙa miki amanar kamar yadda al'ada ta gadar. Ba mu same ki ba, lafiya dai? Cikin natsuwa da sakin fuska Momi ta ce, wallahi kuwa ai saɓani muka yi domin ba mu daɗe da fitowa daga gida ba, na yi tunanin ma zan same ku a nan. Ai babu matsala, ga 'yar uwar tata ma yanzun nan zan haɗa su in yi musu nasiha. Momi ta faɗa tana ƙara damƙe hannun Maryam a hannunta. Hajiya Abu, wato yayar Momin Mubina, ta ɗago kanta cikin mamaki tana kallon Momi, kana ta mayar da kallonta kan Maryam wacce suka yi.
Kafaɗa da kafaɗa da Momi. Cikin zuciyarta ta ce, wato ita ce ta ɗauko ta ma lalle yarinyar tana da fada a gurin Momi. Sai ta hau yaƙen ƙarya tana danne-dannen abin da yake cikin zuciyarta kamar gaske, ta ce, "Masha Allah, haka yayi, bari mu je mu buɗe faɗin Mubina sai mu shiga ciki, tunda dai ita ce uwar gida ko? To babu matsala." Momi ta faɗa cikin natsuwa da dattako. Hajiya Abu ta kauce daga gurin cikin ɗimbin mamaki. Dole sai sun zage damtse kan Hajiya Aminatu. In ba haka ba burinsu ba zai taɓa cika ba akan Nasiru. Dole ne su ci arziki kuma su bar arziki a mazaunin shi. Momi ta ja tsaki abunta ba halinta ba, ta ce, "Wallahi wasu mutane ma suna bani mamaki, wai sai mutum ya zo ya tadda mutane a guri ya kasa gaida shi saboda girman kai. Allah ya kyauta." Yara bi ta yi murmushi ta ce, "Hajiya kenan, aiko mutane kowa da irin nashi, sai dai haƙuri. Allah ya sauwaƙe, amin." Momi ta faɗa tana ƙara kiran wayar Nasir ɗin a karo na biyu. Gashi tana ringing bai ɗaga ba. Momi jikinta ya bata babu lafiya, amma ta bar wa zuciyarta, addu'a kawai take masa. Hajiya Abu ta dawo gurin a karo na biyu ta ce, "Hajiya, bismillah." Dukkaninsu suka rufa mata baya. Falo a cike sai hayaniya suke. Momi ta nufi wani bedroom da ke falon ta ce a shigo mata da Mubina. Nan Hajiya Abu ta kamo hannun Mubina wacce ke cikin ƙawayenta sai shewa suke yi. Kwata-kwata babu kunya irin ta amare a tare da ita, fuskarta ta sha kwalliya kamar me, ga wani uban gashin ido da ta tsaka, in ka kalle ta kamar ma wata aljana, mayafin da ke jikinta ma gigi ne da shi, sai taunar cingam take kwas kwas kwas. Cikin natsuwa Momi take binta da kallo tana nazarinta. Tabbas Mubina bata da da'a ko kaɗan. Tana zaune kan kujera har da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, babu abun da ya dame ta, tamkar ba amarya ba. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mubina, sauko ƙasa ki zauna kusa da 'yar uwarki ko?" Sai ta ɓata lokaci sannan ta sauko ƙasa tana wani yamutsa fuska tamkar wata wanda ta ga kashi. "Alhamdulillah, Allah kai ne abun godiya da ka nuna min wannan rana da raina da lafiyata." Momi ta faɗa tana sauƙi ajiyar zuciya, ta ci gaba da cewa, "Mubina, ga ƙanwarki nan Maryam a matsayinki na babba wacce kika ɗara ta shekaru da hankali, ga amanarta na baki a matsayinta na ‘yar uwarki, domin ba zan kira ta kishiyarki ba saboda ba na son ku yi zaman kishi ke da ita. Ina so ku zauna da juna tamkar ‘yan uwan juna. Na san Maryam yarinya ce mara hayaniya, in kika riƙe girmanki da kambunki na uwar gida zaki ji daɗin zama da ita. Ke kuma Maryam, ki ɗauki Mubina matsayin ‘yar uwarki, kada ki kuskure ta yi miki gyara ki yi mata rashin kunya, duk da na san ba halinki ba ne yi ma yi na yi bari na bari. Kin ga Mubina ta girme ki nesa ba kusa ba, da shi kanshi ma wanda ya aje ku, saboda haka ki bata girmanta, ku zauna lafiya don Allah. In kuka yi haka kun gama burge ni, saboda za ki kwantar da hankalin gidan. Gudan jini na wato Nasir, gashi nan na damƙa muku amanarsa, ku kular min da shi don Allah." "Mummy, duk abin da kika ce na ji, zan yi insha Allah, zan yi ƙoƙarin bin umarninki." Maryam ta faɗa kanta a sunkuye. Mubina ko sai da ta ɗaga ta ga dama ma ta gama yangarta sannan tana taɓe baki ta ce, "Momi, duk na ci abin da kika ce ni. Matuƙar mutum bai shiga hurumina ba to babu ruwana da shi. Sannan Momi, ki ja wa Nasir kunne, ba na son rainin hankali, matuƙar yana son zaman lafiya a gidan shi to ya riƙa bani girma na." To, lallai kam. Cikin mamaki Momi ta ce, "To, ya baki girma ko kuma ki bashi girma? Ai yanzu sai dai ke ki bashi girma tun da ƙarƙashin shi kike, kuma duk inda namiji yake komai komai ƙanƙantar shi to babba ke kuma ko da ya kika girme shi ai karama kike a wurin shi. In na fahimce ki, abin da kike so ki ce, kina so ki ce min kina so Nasir ya mutunta ki ko a matsayin ki na wacce ta ɗara shi shekaru." Shiru ta yi kawai, bata ƙara tanka wa Momin ba, amma ta ƙudurta a ranta ba za ta zauna tana ji tana gani Nasir ya raina mata hankali ba, dole za ta zage ta ƙwaci ‘yancinta a matsayinta na babban yarinya mai aji da wayewa kuma wacce ta girme shi. Momi ta ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa jiki, duk daga bisani dai ta ce su maida Mubina ɗakinta, ita ma Maryam ɗin nata part ɗin za ta miƙa ta. Haka dai suka miƙe duk jikinsu babu wani ƙwari, dangin su Mubina ganin babu fuska gurin Momi. Suna fita harabar gidan Momi ta ƙara kiran wayar shi a karo na uku, tana mamakin dalilin da ya sa ma ya ƙi ɗaukan wayarta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga game da yin sallama. Momi ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "My son, kai ko ina ka ɓuya tuntuni ina ta kiran wayanka shiru ka ƙi ɗagawa." Numfashi ya sauke ya ce, "Afuwan Momi, wallahi meeting muka shiga shi yasa kika ji ni shiru, amma gani na akan hanya." A'a.
Mu kan ba za mu tsaya jiran isowar ka ba wallahi, tun da ɗazun muna waje tsaye da yarinyar nan, ka bi ka kulle duka part ɗin, ko ina kake so mu aje ta oho maka. Ganin yadda momin shin ta zaka da yawa yasa ya ce, "Sorry moma, wallahi part ɗin a buɗe yake, ku aje ta a can. Ɗazu mantawa ne lokacin da na shigo ban baki key ɗin part ɗin nata ba wallahi, sai da na je gurin Mubina sannan na gani. Lokacin kuma na makara, mutane na ta jira na da yawa. Kin ji? Dan Allah ku aje ta a nawan, kar ki ranki ya ɓaci, kin ji mamma?" Momi ranta yayi fari ganin yadda ya karɓi abun da ta ce. Ya ce ta ce, "Shikenan my son, amma shikenan, tunda dai da dai raina ya ɓaci, amma dai shikenan." Dariya ya kawai ya ce, "Momi, Allah wuce zuciyarki, ai na haƙura," ta faɗa cikin farin ciki. Ta ci gaba da cewa, "Ka ce part ɗinka a buɗe yake ko?" "Eh, akwai key a jikin ƙofar da na manta ma ban cire ba, amma bedroom ɗina a rufe yake." "Ok, babu matsala my son, za mu aje ta nan, amma don Allah ka dawo da wuri, kaji?" "Insha Allah momina." Momi ta kashe waya tana kallon su yara bi ta ce, "Ku yi hau da Allah, ku yi sauri. Ni na san dama akwai abin da ya tsare shi ne shi yasa, amma ku yi haƙuri kun ji. Yanzu za mu aje ta a can part ɗin shi, kafin ya dawo ya buɗe mata nata ko?" "Haba Hajiya, ai babu komai. Maryam matar Nasir ce, yana da iko da ita. Mu duk inda zai aje ta ma ba ma da hurumi ba, mu ba za mu hana shi ba cika burin shi a kanta. Kawai dai yarinyar mu ta zauna lafiya shine burin mu da farin cikin mu a gidan mijinta." Hajiya Aishatu ta faɗa tana gyara wa Maryam ɗin lullubin mayafinta. Kai tsaye part ɗin Nasir suka nufa da ita. Momi ce akan gaba. Duk wannan turka-turka da ke faruwa Maryam na ji, shiru kawai ta yi saboda ta san saboda ya tozarta ta ya yi mata haka zai ce wai ya manta key. Ta san rashin mutunci ne kawai ya sa ya bar ta a waje tsawon awa guda a matsayinta na amarya. Wani irin sanyi-sanyi da daɗi-daɗin ƙamshi ne ta ji zuciyarta da ƙirjinta da ko'ina lokacin da momin ta buɗe falo. Nan Nasir ɗin ƙafafuwan shi suka lume cikin wani haɗaɗɗen kafet wanda ni kaina ban taɓa ganin irin shi ba. Komai na falon milk ne, hatta da kujerun da suka kewaye a falon. Kayan na more rayuwa babu abun da babu, ko ina ka kalla haske da walwali ne yake tashi. Momi ta zauna da Maryam a kujera, sannan ta zauna kusa da ita game da dafa kafaɗarta. Maryam ko gabanta ne yake ɗan dukan uku uku, domin tunda aka fara lamarin bata taɓa jin fargaba da tashin hankali ba kamar yau. Inna lillahi kawai take ta maimaitawa. Momi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki daughter, ki zauna nan kafin ya dawo ya buɗe miki naki gurin. Ina fatan dukkanin nasihar da na yi miki kin ki riƙe ta ko?" Daga kai ta yi kawai tana ƙoƙarin danne kukan da yake tason ya kubce mata. Momi ta miƙe tsaye, su ma suka miƙe da nufin tafiya. Yara bi ta ce, "Za mu tafi, Allah ya baku zaman lafiya." Maryam ta fashe da kuka, ta sauko daga kan kujera, ta riƙe kafafuwan yara bi da kyau tana kuka. Da ƙyar Momi ta raba kafarta da hannunta suka fice suka bar ta durƙushe a gurin tana kuka tamkar wata mara galihu. Kuka Maryam take sosai na tausayin kanta saboda bata san wace irin rayuwa za ta yi da mutumin da baya ƙaunar ta ba. Baya ƙaunar ma ya buɗe ido ya tozali da ita a duniya. Ta fi rabin awa a zaune a gurin, sannan ta miƙe ta koma kan kujera ta zauna game da lulluɓe jikinta da mayafinta har ƙafafuwanta. Yanzu tsoron falon ma take, duk da cewa ko ina na kallon haske ne tar kamar rana. Ashe duk wannan abun da yake faruwa a idon Mubina, domin ta windon ɗin ɗakin ta babu abun da ba ta gani ba. Har su Momi suka fita daga part ɗin Nasir ɗin akan idonta. Ƙawayenta kafin su tafi sai da su ma suka gama tunzura ta kanta je ta ci mutuncin Maryam ɗin kafin angon nasu ya dawo. Ai ita yafi kamata a kai ta part ɗinsa tunda ita ce uwar gida. Saboda haka cikin sauri ta yi wanka, ta kimtsa cikin wasu 'yan iskan kayan bacci, ta fito da su daga part ɗin nata. Kai tsaye part ɗin Nasir ɗin ta nufa. Maryam na kudundune cikin kujera ta takan yi wani kallon sanyi. Ƙwaƙƙwaran motsi ma ya gagare ta saboda tsabar tsoron da take ji. Sai ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin. Gabanta ne ya rinƙa faɗuwa duk da azatunta Nasir ne. Cikin zuciyarta ta ce, ko da wani wulaƙancin ya shigo min oho. Kawai sai ta ga inuwar mutum a tsaye a kanta. A firgice ta miƙe zaune tana kallon Mubina cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Mubina ta yi mata wani irin ɗan iskan ɗan bala'in kallo ta ce, "Ke, ke ‘yar gidan fakarawo, ‘yar gidan mai gadi mai dattin hula, to masu gadon maita, karuwa, matsiyaciya, ‘yar iska, wato har kin samu filin da zaki miƙe kafa kun kwanta kan kujera kina bacci ko?" Maryam zuciyarta ta dinga bugawa, za ta iya jurar komai amma banda zagin iyayenta. Ta yunƙura za ta miƙe kenan Mubina ta kwashe ta ta faɗi ƙasa riƙe jib.
Ta ce, "Wato ina miki magana ma kin mayar da ni 'yar iska. Har yaushe ma matsayin ke kai haka?" Cikin zafin zuciya Maryam ta miƙe ta kai wa Mubina wani bamban hangun mari wanda ya ɗauke mata hankali na wucin gadi. Kafin Mubina ta dawo hayyacinta, Maryam ta nufi ƙofar fita da sauri, suka ci karo da shi ya shigo, ta yi saurin kaucewa tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo na tsawon mintuna 2, kana ya mayar da hankalin shi kan Mubina da ke tsaye tsakiyar falo, hannunta dafe da kuncinta, sai numfarfashi take yi. Ganin yana ƙoƙarin shigewa ciki ba tare da ya tanka wa kowa ba ya sa Mubina tarar gaban shi tana masa ƙwalla, har yanzu hannunta na dafe a kuncinta. Maryam kuwa buɗe ƙofar falon ta yi ta yi ficewar ta, gwara ma ta kwana a waje kan ta kwana a gurin shi, domin bata san wace irin masifa ce za ta biyo baya ba. Cikin kukan kisa Mubina ta ce, "Nasir, ka ga dalilin da yasa na ce ba zan zauna gida ɗaya da matarka ba ko? Saboda na san bata da mutunci, yanzu kamar ni za ta tsinka wa mari daga gaya mata gaskiya." Kallon ta ya cike da mamaki ce, "Ke, me ya kawo ki nan? Ina ce na baku makullin ku." "Yaya, ba za ka ganni ba. Ni fa ka fara aura. Da wa aka fara ɗaura maka aure ba da ni ba?" Ta faɗa tana tsare shi da ido har da riƙe ƙugu tamkar wata shegiyar tsohuwar karuwa. Tsaki ya ja ya ce, "Ban sani ba, sha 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 kawai. Kina girma kina cin ƙasa, shirme." Ya wuce bedroom ɗin shi. Taron gaban shi ta ce, Ni kake zagi kan gaskiya ta?" Girgiza kai yayi ran shaɓace ce, "Wallahi kika shiga hankalinki, in ba haka ba zan zane miki jiki kuma in kwana lafiya, aikin banza kawai. An gama aka kaka ban tsohuwa, kin zo wani zaki dame ni da masifa." Ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shige game da banko ƙofar da ƙarfi. Kutume laifi ta ja makanta bala'i. Zubewa ta a gurin tana kukan cin mutuncin da Nasir ya mata, wai ita a rayuwarta ta tsani ma a ce mata tsohuwa. Shi yasa kullum cikin rage shekaru take a cikin jama'a, ita a lallai ba za ta girma ba. In tana shekara 18 sai ta ce shekaranta 15. Ta daɗe zaune a gurin tana koke-koke, daga bisani ta tashi fu ta fita daga ɗakin. Maryam na rakuɓe ta ji alaman buɗe ƙofa, ta yi saurin matsowa daga jikin ƙofar tana kallon Mubina ta fito fu ta nufi fat ɗinta. Ta san ba su kwashe lafiya da Nasir ɗin ba, don ita ma ta san halin Nasir sarai. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda gidan ya yi shiru, sai haushin karnuka take ji, gashi tana jin tsoron shiga ciki saboda bata san yadda za ta kaya tsakaninta da shi ba. Agogon hannunta ta kalla, 11 daidai na dare, kirjinta ne ya dinga bugawa da ƙyar. Ta lallaɓa ta buɗe ƙofar falon ta shiga ciki, ko ina tar da haske tamkar rana, ga TV a kunne. Cikin sanda ta je ta sami kujera ta lafe tana zara ido. Kwata-kwata ma ba ta jin motsinsa ba. Bacci ne ya soma fisgarta kaɗan-kaɗan, sai da ta tashi ta a firgice tana bin falon da kallo cikin tsoro. Nasir ko yana cikin bedroom ɗin shi, hankalin shi a kwance yana duba desktop ɗin shi. Kwata-kwata ma ya manta da wata Maryam, sai wajen ɗaya saura ya kammala abin da yake yi, kana ya je yi wanka ya fito yana goge jikin shi. Daga shi sai ƙaramin wando ya nufi falo, yunwa yake ji sosai, gashi ya ma manta da kayan zaƙin shi a mota, dole sai ya fita ya ɗauko. Har ya buɗe ƙofa zai fita, jikin shi ya bashi ana kallon shi, yana juyowa suka ido huɗu da Maryam. Ya saurin kau da kanshi domin ganin yadda ta dallare shi da mayun idanuwan nan na nata masu kama da torchlight. Bude ƙofar yayi ya ficewarsa kawai. Maryam ko tashi ta yi ta yi zaune sosai cikin kujera, zuciyarta tana harbawa sosai sosai. Yanzu mutumin nan nata ma ƙwarjini yake mata. Ita kanta ta san ya yi jihadi ya taimake ta lokacin da ake shirin tona mata asiri a idon duniya, saboda haka za ta jure kowane irin wulaƙancin sa ne ta zauna da shi. Hannun shi riƙe da wasu manya-manyan ledoji masu tambarin wani store. Kwata-kwata ma bai kalli inda take ba, ya nufi ɗakin shi. Ganin hakan ya sa ta miƙe tsaye da sauri tana fuskantar sa ta ce, "Uncle, na gode sosai da wannan karamcin naka. Ban taɓa tsammanin haka kake ba. A rayuwata babu mutumin da ya taɓa tona min asiri irin Anwar. Shi yasa kullum cikin addu'ata nake neman sakayyata a gurin Allah akan abin da ya min. Yanzu bana da burin da ya wuce in ga mun zauna lafiya da ni da kai, domin ka yi min abin da ba kowane namiji ne zai iya yi min ba." Wani irin tsuma jikin shi yake tamkar yanzu abin ya faru. Ita kanta Maryam ɗin ta yi da na sanin ma faɗar maganar saboda yadda ta ga idanuwan shi sun yi jajir saboda tsabar ɓacin rai.
Ya kalle ta sama da ƙasa yana girgiza kai ya ce, "Wato ni kike faɗa ma Anwar zai tona miki asiri ko? Lokacin da kika fito daga gidana ƙarfi da ƙarfi ya gwada miki? Kika shiga motarsa ko kuwa? Ni dai na san na fi ƙarfin na jake. Ni za ki raina wa hankali? Dama ke kin saba ne kina guduwa na, to za ki faɗa min da me Anwar ɗin ya fi ni yau? Yau ɗin nan ba ma sai gobe ba." Bintu, me yake shirin faruwa ne? Yana gama magana da shigewarsa bedroom ɗinsa a fusace Maryam ta tayar da hankalinta. Ta tabbatar ta tada hankalin maza. Zama ya yi kawai gefen gado yana huci tamkar wani manyunwacin zaki. Ya fi minti 10 a zaune sannan ya buɗe ledar gaban shi ya fito da wani haɗaɗɗen biskit mai uban tsada da daɗi. Ya buɗe firij da ke gefen bed ɗin ya ciro madara Hollandia guda ya buɗe yana sha yana cin biskit ɗin shi. Shi kaɗai ya san abin da yake damun shi. Sai da ya ƙoshi sannan ya kwashi ledoji daga gaban shi. Kai tsaye falon ya nufa, har yanzu yana sanye da ƙaramin wando. Maryam na takure cikin kujera, zuciyarta tana kaiwa tana kawowa saboda tsabar fargaba. Kawai ta gan shi tsaye a kanta, sai ta ji ta yi sauri ta miƙe zaune tana zare ido alaman ta tsorata. Jikinta sai karkarwa yake tamkar wata mazarinya. Babu zato babu tsammani ta ji kafaɗarsa ya yi hanyar ɗakinsa da ita ya kama ta. Ƙoƙarin sauka take yi, ya yi mata riƙon tsauri gami da damƙar mazaunanta ya matse su sosai a jikin shi. Ihu ta kurma tana dukan bayan shi, hakan bai sa ma ya sauke ta ba. Kan bed ɗin shi ya jefa ta ya haye kanta tare da zazzare mata ido. Maryam duk ta firgice, da ƙyar ta ce, "Uncle, ka danne min ciki, ka danne min ciki na, ka ɗaga ni, kar ka kashe ni, wayyo Allah uncle." "Wallahi Maryam ba zan ɗaga ki ba yau, yau sai na nuna miki iyakarki, daga yau kin bar zuwa min bacci cikin bacci na." Ture shi ta fara yi tana dukan jikin shi kamar dutse take turewa. Duk ya sakar mata jikin shi. Hannuwan shi biyu ya sa ya damƙi breast ɗinta sai ka ce wanda ya kama bal yana cuɗawa cikin mugunta. Ihu ta saka tana koke-koke tana danne hannayensa saboda yadda ta ji wani mugun zafi da ya kama mata nono. Tsikar jikinta duk ya miƙe saboda rashin sabo, wani irin ciwo suka fara yi mata. Shi kuma bai fasa cuɗawa ba tamkar wanda ya samu alewa. Da ƙarfin shi duk abin da ya galabaitar da ita haka kamar mai cuɗa fulawa. Kuka take sosai tana roƙon shi ya daina, amma ya ƙi saboda tsananin yadda yake mata ma har sun fito daga cikin rigarta, dama rigar mai babbar wuya ce. Ganin su a waje a zahiri ya sa shi ɗimaucewa ya fita daga hayyacin shi, kawai ya rungumo ta a jikin shi yana zuge mata zip ɗin rigarta ta baya. Nasir san baya a cikin hayyacinsa, ƙoƙari yake kawai ya raba ta da kayan jikinta, ita kuma sai kuka take cikin tsoro tana tutture shi ganin yadda ya rikide tamkar wani manyunwaci. Tas ya zare mata kayan jikinta, babu abin da ya saura a jikinta, kawai dai ya tsaya yana bin ilahirin jikinta da kallo. Wani mugun baƙin ciki da takaici ne ya tunnuƙo masa tamkar zuciyarsa za ta yi bindiga. Ya rasa wace irin masifa ce abin ne yake masa yanzu. Abin da yake masa gizo tamkar yanzu ya faru. Maryam ta janye bedsheet ɗin da ke a shimfiɗe a makeken bed ɗin ta kudundune jikinta tana kuka game da ƙara ƙirjinta, ganin shi kaɗai ne Nasir ɗin ya zuba wa ido. Ido jazir ya ce, "Ki cire wannan abun da kika rufe jikinki, ki gaya min yaya kika ji lokacin da Anwar yake miki wasa da su." Ƙanƙame bedsheet ɗin ta yi tana ƙoƙarin guduwa daga bed ɗin. Ya mayar da ita ya yar gami da fincike bedsheet ɗin da ƙarfi da ya ture ta. Maryam ta dawo tik sai ka ce rana da uwarta ta haife ta, daga ita sai zigidir. Can logun gado ta makure tana zara ido saboda tsabar don ta tabbatar da cewa Nasir ɗin ƙarshe ɗin gurin rashin mutunci dole ta ƙasƙantar da kanta ta bashi haƙuri. Cikin tsawa ya ce, "Maryam, ki faɗa min wani irin daɗi kika ji lokacin da Anwar yake latsar ki a cikin motar shi. Yau sai kin gane kuranki don ubanki." Wata iriyar dauriya game da jarumta ce ta zo mata lokaci guda, kukan da take ya ɗauke, idonta ta a kan shi ta ce, "Uncle, duk abin da za mu yi mu yi, mu kar ka ƙara saka iyayena a ciki. Maganar Anwar kuma kai ka fi kowa sani na ji daɗi ko ban ji ba, amma abin da ya dame ka wannan bai dame ka ba." Ni kike faɗa ma haka? Na ce ni kike faɗa ma haka? Ya faɗa fusace. Shiru tai tana kallon shi babu tsoro ko kaɗan a idonta. Hawa ya yi kan bed ɗin a sukune ya janyo ta game da ware mata ƙafafuwa. Ya zuge igiyar wandon shi. Fuskar shi babu ɗigon annuri ko ɗaya yake ƙoƙarin mayar da ita cikakkiyar mace.
Ihu take kurmawa tana dukan shi ko ina, amma kamar dutse take duka saboda yadda ya zage ƙunjin shi akan ta yake sassakar mata tamkar wanda ya samu cikakkiyar mace wacce ta daɗe da sanin ɗa namiji. Tun lokacin da ya fara tabbatar a cike take ko ta ina, hasashensa ya tabbata. Dama tuntuni yake mata wannan kallo don yana fassara ta a cike take bulbul. Ihu yake kurmawa tun ƙarfin shi, jin wani irin mugun daɗi yake ratsa masa ƙwaƙwalwa tamkar wani mahaukaci. Ya riƙe hannuwanta duka biyun wanda da ta dage sai dukan shi take da su, ya riƙe su sosai tana turje-turje. Ya zare igiyoyin wandon shi da ya cire ya ɗaure mata su, sannan ya ci gaba da abun da yake yi, babu abun da ya dame shi, ya ci gaba da turawa da Maryam hawaye saɓe-saɓe take kallon shi. Yanzu ta saddakar ta daina kici-kicin ƙwatar kanta saboda ta ga ita take galabaitar da kanta da kanta a banza, dan tana motsawa ne tana ƙara motsawa. Mamakin shi kawai wai take yi, dama abin da yake so kenan, gashi yanzu ya samu, shi kenan ta sadakar, yau rayuwarta ta ƙare tunda ta shiga hannun shi. Shi kuwa baya cikin natsuwa ko guda, ƙoƙarin shi kawai ya ji ya gamsu, amma abin ya gagara domin yana jin yana yin releasing zai sake jin wani irin feeling ɗinta don tsabagen daɗinta. Haka ya zama tamkar taɓaɓɓe, sai ihu yake game da sambatu. Ya kira sunanta ya kai sau 100 wai ta taimaka masa kar ta bari ya fita tari ne. Tun ƙarfe 1 na dare ake abu guda har ƙarfe 5 na asubahi. Abu ya faskara, Nasir kuka yake hajaran majaran. Maryam na so ta ƙarar masa da ƙoyayensa na 'ya'yan da zai haifa a duniya. Da ƙyar dai ya samu ya wani irin releasing wanda ya kusa tafiya da numfashinsa, sai da ya zube kanta jikin shi na karkarwa. Ya fi minti 20 sannan ya fara dawowa cikin natsuwar shi, ya ɗaga ta da sauri yana binta da kallo, idanuwan shi duk sun ƙanƙance. Ƙirjinta ya zuba wa ido, ganin babu numfashi ya yi saurin sanya hannun shi kai yana dubawa. Lokaci guda ya fahimci suma ta, ya ɗago kanta ya haɗa bakin shi da nata. Numfashinsa yake hura mata, cikin shi na tsuma har yake ji ya kashe yarinya 'yar mutane ta mutu, ya shiga uku, domin yanzu yarinyar tana ƙara wata martaba a idanuwan shi. Tun da yake neman matan shi bai taɓa cin karo da daɗi irin na yau ba. Tabbas yau ya kwashi romo mara misaltuwa a tare da yarinyar. Sosai yake jin ta a cikin zuciyarsa shi ma. Kimanin minti 5 tana aikin hura mata iskar bakin shi, sannan ta ja wani numfashi mai wahala ta buɗe idonta wanda suka kankance, gashi sun rine sosai. Ta sauke a kan shi, tsura masa ido kawai take yi tana kallon bakin shi, ya yi mata wani mugun nauyi. Shi kuma ganin ta dawo ya sa ya sauka daga kanta cikin sauri, ya ɗauko wandon shi ya saka, ya nufi toilet domin yanzu kunyanta yake ji ya haɗa ido da ita. Maryam ta sunkuyar da kanta tana kallon bed ɗin, ganin yadda duk yayi kace-kace da jini abun da farin abu. Duk bedsheet ɗin ya yi mutsi-mutsi ya tattara ya haɗa su wuri guda. Da ƙyar dai ta motsa ɗan yatsanta tana so ta ɗaga ƙafarta, abu ya gagara, ji take yi kamar an yayyanka gurin da reza saboda yadda yake mata raɗaɗi da zogi. Komawa ta yi ta yi kawai ta kwanta tana share hawayen da ke zubowa ta gefen idonta. Yau ta tabbatar da cewa uncle ba shi da imani ko kaɗan, Allah ne kawai zai yi mata sakayya bisa muguntar da ya yi mata a cewarta. Tana kallon shi ya fito daga toilet ɗin, jikin shi ɗaure da tawul iya gogo. Sai wani ƙarami a hannun shi yana goge kanshi da shi. To duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na 19 don jin yadda al'amarin zai kasance. Littafin ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbali wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyinsa. Kada ku manta ba ita ta ce na karanto muku shi a haka.